Rahoton binciken na zuwa ne ƙasa da shekaru 2 bayan da kamfanin na Cominak ya rufe haƙar ƙarfen uranium a Arlit da ke cikin jihar Agadez a arewacin Nijar, inda tsofaffin ma'aikata suka shigar da ƙara a gaban wata kotun ƙasar Faransa da ke birnin Paris kan irin illar da gubar ta yi wa ma'aikata da ke da nasama da aikin haƙar uranium. Binciken ya ce guba na da matuƙar illa ga muhalli. Tuni dai lamarin ya tayar da hankulan ƙungiyoyin da ke kare muhalli. Almustapha Alhassan, shugaban ƙungiyar da ke kare muhalli ta Aghirin'man a Agadez.
Gara da France ta yi magana, paske mu kullum ma muna faɗi, babu wanda yake saurare mu. Yanzu abun farin ciki shine France ta yi magana, mutane sun fara saurara. Da gaske ne yahi 20 millions de tonnes yahi su. Hujjar mu, paske mun san yahi haka nan. Idan kai lissahi, in suka ce maka a shekara ga abin da suke tonowa, zaka gani yahi million de ton mutane suke shakashi, sai dai kaga mutum yana da rashin lafiya. Ruwa kuma su da kansu suka gani ruwan da suke ciki an bincike su, kuma ruwan da aka bincike su akwai uranium. Kenan sai ya tahi ya shiga cikin ruwa. Kuma wannan sun ce za su binne shi, har yanzu ba su binne shi ba. Kasan ƙasa ce da ake fiddo uranium yana tare da ƙasa. Kasan nan kamar a ce dussa ita ce take da cuta ta shekara da shekaru, kuma za ta ci gaba miliyar da zane.
Fiye da shekaru 50 kamfanin na Cominak ya shafe yana aikin haƙar ƙarfe uranium a Arlit, abin da ya sa wasu mazauna garin da tsofaffin ma'aikata ba su yi mamakin jin abin da rahoton ya bayyana.
Wannan al'amari yana da tada hankali, saboda talaka ba abinci, ba magani, kuma ga guba tana cin shi. To ba shi kenan ba. Wane ne zai ci tuwon bayan talaka? Ina ma kuɗin da za mu zo a mana magani? Babu likita da za a mana magani, babu abin da za a mana magani. Akwai ta guba cikin gidajen mutane mana. Ya za a hidda uranium deshe bai shigo cikin gari ba? Ba yiwuwa. Cikin deshen ne muke, kuma shine zai ida hallaka mu. In ka kwanta kanka ciwo, jikin ka ciwo, guba ce ke cin mu cikin jikin mu. Sun cuta mana, sun gyara kansu.
Shi dai kamfanin na Cominak yana daga cikin cibiyoyin haƙar ƙarfen uranium da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya mallaka a Agadez da ke arewacin Nijar, kuma ya dakatar da aikin sa ne a cikin watan Maris ɗin shekara 2021. Sai dai kamfanin na Cominak ya bayyana cewa ta bakin manajan kamfanin Asalak Faruk sun mutunta dukkanin ka'idodin da aka gindaya musu. A cikin aiki kamar lokacin da muka fara tsaftace muhalli, ana kulawa da lafiyar jama'a. Ayyukan tsaftace muhalli kama daga ruwan sha da iska da kuma gandun daji, za mu ci gaba da kulawa da su. A sanin mu, cikin shekarun da muka shafe a nan, muna mutunta dokokin da aka shimfiɗa ta fuskar fitar da guba. A cikin watan Maris inda ya gabata ne dai ƙungiyar tsofaffin ma'aikata ta sake maka kamfanin na Cominak a gaban kotun ma'aikata da ke birnin Yamai saboda rashin cika alkawalin da suka ɗaukar musu.